Bariki sai kayo da na sani ɗan uwa. Ƙarshen bariki sai kin yo da na sani 'yar uwa. Shi bariki samari 'yan mata babu kyau 'yan uwana. Shi bariki, shi bariki 'yan uwana babu kyau. Ya karrama ki 'yar uwa, kin yada darajar ki. San baki daga ta 'yar uwa face ɗakin mijinki. Idan mai sanki ya zo tsakani da Allah bai gabanki. Ɗan ƙarya idan ya zo 'yar uwa shi zaki kama. Ƙarshen bariki sai kin yo da na sani 'yar uwa. Ƙarshen bariki sai kayo da na sani ɗan uwa. Ƙarshen bariki samari 'yan mata babu kyau 'yan uwana. Shi bariki, shi bariki 'yan uwana babu kyau. Mai a zuciyarsa face sharri gare ki, zai zo tsaf da tsafta burin shi.
Dakata, me ya kawo ki? Fita, ba na son ganin ki, in ba haka ban samu dokin doke ki. Da na san zan ƙara ganin ki a yau, da na roƙi Ubangiji ya ɗauki rayuwata. Ban ƙara ganin ki ba, na koma ga Ubangiji. Fita ki min gida. Fita na ce.
Ƙawata. Yau sati ɗaya da su Sani da zuwa ƙofar gidan nan, kin sani?
Na sani. Duk yanda aka ina ga akwai matsalan da ya faru ya hana zuwan su gidan nan.
Ko kina ganin abin da ya faru ranar ne yasa?
A'a, ba na ganin haka. Duk yanda aka ina ga akwai wata matsalar da ta faru.
Ko dai mu je gidansu ne?
Bai kamata mu je gidansu ba. Kawai mu bar wa Allah da abin da ya faru.
To shikenan.
Wai shin aboki, menene silar faruwan haka ne?
Wallahi abokina, na ji mama da baba suna magana akan aurena da Jamila. Baba ya ce muddin yana raye ba zai taɓa barin aure Jamila ba.
To, To yanzu aboki, menene abun yi?
Eh to abokina, babu abin da ya kamata sai dai ka taya ni da addu'a, Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi.
To amma aboki, wannan abun akwai ban tsoro domin akwai rikitarwa a ciki. Amma yanzu abin da za a yi dai, ka gane, bari na zo in je gida. In ya so duk abin da ake ciki ma tattauna daga baya ko?
To shikenan aboki.
Yawa, to nagode, sai an jima.
Sai an jima.
Ehe.
To yanzu ya za a yi da batun da baban ke faɗa na cewa ki fidda mijin aure?
Gaskiya mama, ba yanzu ba, saboda yanzu da na yi aure ɗan abin da muke samuwa zai daina zuwa.
Duk da haka fa, amma dole ki fidda gwani. Kin san babanki, kin san wane ne abbanki. Ta.
To ai Umma, duk cikin samari na babu wanda nake so.
Har da ɗan yaya ko yaya ɗan ne, har da shi?
To Umma, ya za a yi mana aure wannan? Kina gani kin san ba mutumin kirki ba ne.
To ga ka san ba mutumin arziki ba ne, Basira? Kin tsaya kina kirkir da ido, kina ɗaga kina sun koyewa. Ta aka ka san ba mutumin arziki ba ne?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكاد الذين كفروا لا يزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. سورة الحاقة مكية وسنتان وخمسون آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. إن الذين يرمون المحصنات كاملات مؤمنات لإدوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليكم ألسنتهم.
Kuma abubuwan da malaman suke ƙara gaya mana da mu da ku, to lallai an zo ɗaukar karatu ko fagen sallah, to nutsuwa ake buƙata. Eh, nutsuwa ake buƙata. Dan dai ba mu da lokaci ne da mun ba da kisar Sayyidina Usain da Hassan, jikokin manzon Allah, ƴaƴan Fatima. Suna zaune haka a kusa da manzon Allah, sai suka ce bari su yi karatu. Ya ce ku yi karatu, ya suka ce za su yi karatu. Ya ce to ku yi karatu. Sai suka kama karatu. Jin hakan nan da suka ce za su yi karatu, kawai akwai wata taguwa dama a kusa da shi, kawai sai ta taso, sai ta zo gaban manzon Allah, kawai sai ta zauna, sai ta durƙusa. Suna fara uziya, gashin wannan taguwa sai irin ka faɗuwa ɗaya, biyu, ɗaya, haka ina ta zuba, ina ta zuba. To kasan manzon Allah ruwayarsa sai ne ashe wannan gashi da yake ta zubowa ɓarnarsa ce. Manzon Allah sun yi karatu sosai, sai ya ce to su dakata. Ya ce to bari in kira wadda ta iya karatu za ta faɗi kuma yadda Allah ya saukar da sai ya kirawo Fatima yasa, kaga uwarsu kenan. Sai ta zo tana fara uziya, wannan gashi da irinka faɗuwa daga jikin wannan taguwa sai irinka koma duk inda yake, sai da ya koma gaba ɗaya. Sai manzon Allah ya ce to wannan gashin da kuka ga ya zubo, to ɓarnar ku ce ta karatu. Saboda haka da ta zo ta yi karatu, babar ku kenan, to duk ya koma gun da ya fito, yadda Allah ya saukar da Alƙur'ani haka ta karanta shi. Shi ne malamai suka ce, iyamu malamai suka ce daga Allah sai manzon Allah sai Fatima ya Rasulullah, su suke faɗa karatu yadda Allah ya saukar da shi. Saboda haka Allah ya albarka, Allah ya ƙara nutsuwa, Allah ya ƙara mana taraki. Kasan mu tana cikin wani yanayi, Allah ya ba mu zaman lafiya. Wurare suna cikin wani yanayi, Allah kai musu ɗauki. Ko kuma dai bai zo gare mu ba, Allah ya kare mu alfarma annabi da alƙur'ani. Iyayenmu da kakanninmu da malamanmu, Allah ya musu albarka. Allah wanda suka rage mana, Allah ya sa mu rabu da su lafiya. Alfarma sayyidina Rasulullahi. Allah ka rufa asirin mu sirran wa jihar. Eh, ƙwarai ko sai a tara gaba. Saboda haka ɓangaren kuma kaya da ka ambata, sutura da ɗan abin da za a yi, ka riga ka san sha'anin ƙasar nan a cikin damuwar da ake, kowa da abin da ya dame shi. Amma ya kake gani?
Insha Allah kar ka samu damuwa.
Alhamdulillah.
Matsayina na mai jigo a harkar su ta ɓangaren makarantar mu. Insha Allah zan yi ƙoƙari. Za a yi musu sutura. Za a kawo musu kuma duk abin da ya dace a yi. Insha Allah za mu yi ƙoƙari a yi.
To alhamdulillah. To alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Kuma karatu to alhamdulillah, Allah ya sa ni mai albarka. To sallu ala nabiyil karim.
وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يكسبون يوم يذل فيه والله.
Mai gida fa?
Mai gida? Kamar ya mai gida baya nan. Baya nan, baya nan.
Tsuntsu fa?
To sigarin kuma
Kai, ware nan. Ƙarfi ya ci.
To Allah ya isa.
Yanzu ni ina son tambaye ki kalma guda ɗaya. Shin Bashir ɗin kike so ko ko kina da wani tsayayye?
Tun da kaga ta yi murmushi, to da alamun shi take so. Tashi ki je.
To, masha Allah, alhamdulillah. Kin ga yaron nan tunda a gidan nan ya taso tare muke da shi. Mai zai hana mu sassauta mai saboda auren nasu ya albarka?
Ni a nawa shawara, da ma a bashi yarinyar nan kyauta ba sai an karɓa komai a hannun shi ba.
Eh to haka ma yayi, amma mu tuntuɓe ta tunda ita ma tana da haƙƙi.
To, shikenan ba damuwa.
Mai gida, na ji kira na amsa kun ban san me yake faruwa ba.
Spectre Idris ya samu a gaba. Burinsa shine ya rushe mana duk wata harkalla.
To mai gida, wani mataki yake ganin ya dace a ɗauka a kansa?
Kar ku fara domin ko shirye ne, domin akwai horo a kansa. Ku haɗa runduna ku shiga cikin gari ku samu laifukansa ko da kuskure ne. Amma kafin nan ku koma sansani har sai saƙon hakan ya same ku.
Sai mai gida.
Shin ni mai gidan tambaye ka ma?
To, ina jin ki.
Shin kun samu kun haɗu da yaron da su Jamila sun zo sun yi magana a kansa?
Yawwa, wannan yaron ba mu haɗu da shi ba. Amma in Allah ya yarda zan yi ƙoƙari lallai ilalla mu haɗu da shi.
Zan nemi yaron nan mu tattauna, mu yi maganganun nan da shi insha Allah.
To shikenan mai gida, Allah tabbatar da alkhairi.
Amir.
Mutumin.
Ya gajiya?
Wallahi lafiya Wallahi ya gari ya kwana biyu.
Kwana biyu.
Ana gari ɗaya haɗuwa ta wuya.
Wallahi ina zuwa haka na ga sai sauri kake.
Wallahi abokina ina sauri ne zan je nan anguwa saboda na ɗan kwan biyu ban ɗan yi ziyara ba.
Gaskiya ne.
Zan leƙa ziyara ne in je in dawo.
Yana da kyau hakan ma.
Ya ke fa mutumina ne ni kam.
A Sagir?
Eh.
Yana nan lafiya.
A lafiya kalau.
Wallahi lafiya Yanzu ma haka wajen sa nake so zan je.
kalau. Alhamdulillah. Ok, gurin sa zaka je?
Wallahi yanzu haka ma wajen
sa. To yayi kyau. In an je da Allah mai kamun gaisuwa.
Zai je
Zan shiga ziyara in na fito ni ma din Allah da zan zo in same shi. A ce ina gaishe da shi da Allah.
Zai je insha Allah.
Nagode sosai.
Zai ji.
Nagode sosai.
Allah tsare.
Eh, nagode.
A'a. To. Ni wannan. Salamu alaikum. Abokina lafiya daga kana tagumi haka?
Wallahi al'amarin Amir ne yake bani mamaki. Ya ɗauki wulaƙanta mata da cin zarafinsu sai ka ce wani abu riba ne a tare da shi.
Me ya aikata kuma?
Ka bari kawai. Yanzu muka rabu da shi akan abun da ya yi wa yarinyar nan. Ka duba irin kunya na 'ya'ya mata, amma sai da ta zo ta same ni ta gaya mu abin da ya mata.
Ni ka san abin da ya ce mun. Ya ce min kwana biyu ba ku haɗu da shi ba. Shi yasa ka gani ko? Ni wallahi ba zan taɓa yadda da Amir ba. Mutukar ba na ga fuskar gaskiya a tattare da shi ba.
Kai dai ka bari kawai. Shi yanzu ka san mai na ya hara kuwa?
A'a. Ni dai abin da ya gamu ya ce min zai tafi ziyara domin ya yi kwana biyu bai yi ziyara ba. Abin da ya gaya min kenan.
Abuja ya tafi.
So jigon rayuwa. Soyayya jigon rayuwa ce. Ni na sani so bai zamo ƙarya ba, wanda ke yi ya yi dace babba, shi yake sawa ai zumunta ba wai ba, ba ya tsufa kuma ba a ce mai ya aro ba, shi halitta ne cikin zukata ba wai ba, maza da mata walla ban cire ko ɗan ba. In ya so ka kaji ka zama gwaska, in ya ƙi ka dan idan ka kayo kuka, in ka samu mai ƙaunar ka ka isa barka, ni na samu wadda guna ba ta da tamka, wadda ke sona a ni da ita kwai alaka, ga ta kyakkyawa ce doguwa ce irin fara'a, mai farare ne idanuwa ce ba ta yin karin gira, ko da yaushe suna na shi take yin yawan kira, na yi dacen mai sona wadda ba ta yaudara, in na zo gunta kullum sai ta dama min fura'a, ina ta zance ina ta zance hakan ta ni, in babu ita a duniyan nan to babu ni, idan da ita ni ba ni inda na asali. Taho muje sarauniya mai kwarjini, kin kwatanta min hanya ta so ni na gani, na faɗa cewa so jigon rayuwa, in ana son ka za ka kore damuwa, dakata malam so bai zamo aibu ba, dan kamar samu ba zai kamar shi ba, wanda ke shuka ba zai ki yin girbi ba. Wasu sun mai da so da tamkar majaujawa, sun mai da yaudara abin yi a rayuwa, wallahi yaudara ba kyau to kun ji yan uwa, domin ita ce take saka mu a damuwa. Roƙona ni dai ku daina yaudara ba ta ɗorewa. Yan mata haɗa samari ne ban cire guda ɗaya ba, idan za ka so a soka shi ne so ba na wasa ba. Ku yi kishin junanku ba a laye ba.
Har ku kai lokacin auren ku tun da kun saba. Yin hakan riba gare mu ce babba. Zuciya ana buƙatar uzuri, tsoka gare ta ba wai kashi ba balle ka ce kai hanzari. Idan ta saba ma dan Allah sai ka yi mata uzuri. Kema idan rai ya ɓace za ni so ki jinkiri, so zai ƙara ƙaruwa, sannan za ku ƙara shakuwa, ba ku ba ƙara damuwa. Kamar ni da na samu ‘yar budurwa kyakkyawa san kowa, lallai so jigo na rayuwa ne.
Sai gwanata kin je. Iye, iye. Oh, oh, oh. Hey, cikin san ke bai larura, rayuwa ta da ke na tsara. Gata ke zanayiwa, baiti dan ki zana rera. Kalamai na zan adana, sai gaban ki zana jera. Baby ki so ni har ki ƙara, cikin mataki zan baye kujera. To ina ma ni da ke auren mai yau a ɗaura. Farin ciki na zan bayyana, zan yi rawa ta har na ƙara. In ki zama jaruma giwar mata, a sa'inan ne za na dara. Na zama ango ke matata, kin zama uwa a gunyara. Farin ciki ba za ka yi ni ba, komai nake so shi kike so. Wuya ba za ta sani barki ba, ko da za ka ni gidan kaso. Ga zuciya ta wanke, ki sanya sabulu da soso. Idaniyar kina da haske, a fuskar ki babu naso. Ni daga fara sona da ke, natsuwa ba ta bar ni ba. Hankali na nan ga ke, da ta so ba za fi ni ba. Da ni da ke mun zama ɗaya, ki daɗa ce min baya kai. Mai da ni sarki ban da wa kai, ki daɗa kai ni manyan matakai. Da wanda ya so ki da suma, da mutuwa za na farmai. Mai san ganin ki a rana domin sa zana sai makamai. Masoyiya farin ciki na, sanki nake dare da rana. Kusa da ni ki zo ki zauna, ki karɓi dukkanin furucina. Yadda kika ce mini hakan take ni ma babu ke babu ni. Na ji har ƙawayen ki sun shaida min ke kina ji da ni. Wayo masoyiya ko da laifi karki hasar da ni. Kuskure gunki in na yi zaunar da ni fahimtar da ni. Da hakan nake so mai rayu kin sani jinin ki ne a jikina.